Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsallaka ya lalubo masu kallon dambe. A wannan rana ta Laraba, ko in ce Talata, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2024. Muna tare da Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman ɗan dambe ne daga ɓangaren Jamus, kuma za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa daban-daban har guda uku. Da farko dai na san akwai Bahagon Autan Mamman, akwai Abdallah daga Libya wanda ya aiko da kuɗi ₦5,000, wanda ya ce a cikin ₦5,000 ɗin nan a baka ₦1,000, kuma na baka ko?
Eh, saƙo ya zo.
Na baka ₦1,000. Me zaka ce da Abdallah daga Libya?
To abin da zan ce mai gida Abdullahi Abdallah Libya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, nagode nagode, Allah ya sa a fi haka.
Abdallah. To Bahagon Autan Mamman, abin da Abdallah ya ce, ya ce da Allah ka yi haƙuri ba yawa, amma in Allah ya yarda saƙo yana nan zuwa ko kafin a rufe azumi ko cikin azumi, insha Allah rabbi zai aiko maka da saƙo in Allah ya yarda. Ya ce kuma ka ci gaba da dukan 'ya'yan kudawan nan da 'ya'yan gurmaɗan nan, kar ka ɗaga musu ƙafa. Ya ce akwai damben da ya gani ta burge shi wanda insha Allah rabbi zai yo maka dunƙuli na musamman akan wannan damben. Ita ce damben Bahagon Yahaya wanda da ka zurma masa hannu ya fece yadda ka san an ƙara ma giya. Ya ce wai da ya kalli bidiyon, ya ce tun yana tsaye yana dariya har sai da ya faɗi saboda dariya. Wai ya ce ya ga wai Bahagon ya har yana waiwaye, wai ya ɗauka kana biye da shi ne. Ya ce wai na Bahagon ya wuce tattaki, wai nasa ba tattaki ba ne, wai nasa ba tattaki. Ya ce fecewa da ya fece Ali wai har yana waiwaye. Wai da ya je wajen igiya, wai kwata-kwata bai san sanda aka yi mai tsallake igiyan nan ba. Ya ce wai me ya faru ne, wai wani hannu ka sa masa ne?
To wane baya ga wanda muka ɗaure?
Eh, ya ce wai ko dai rodi ka samar ne. Ya ce wai wannan fece ai ta wuce hannu.
A shi a wannan lokacin komi yana iya cewa ma dutse ne na sa mai ko fulogi.
Eh, ya ce wai rodi ka samar.
A ba rodi ba komi, ai gaban ciyaman Ali Terminator na ɗaura hannuna.
Eh.
Shi ai shaida. Ɗan rodi ma ne ya sani, in hannu ne ya sani.
Wai ya aka to ya fece haka kamar fijo? Ka san ni a bidiyo ma zaka ji na ce ya tafi kamar fijo. Eh.
To.
Ka san an ce wuya da magani ba daɗi ko? To Bahagon Autan Mamman, da farko zan so ka gaya wa masu kallon ka cikakken sunanka.
Eh, assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Bahagon Autan wanda ake kira da shi nickname a dambe wanda aka sani.
To suna na gaskiya fa?
Hmm?
Suna na gaskiya.
Sunana Sadiku.
Sadiq.
Hmm.
To Bahagon Autan Mamman wanda aka fi ake kiransa da suna Sadiq, ɗan jihar ina ne kai?
Sadiku.
Sadiku ɗan jihar ina ne?
Ɗan jihar Katsina ne.
To na ɗauka Sadiku da Sadiq duk ɗaya ne ai.
Sadiku daban, Sadiq daban.
A'a, duk ɗaya ne.
Haka ne?
Sadiku da Sadiku duk abu ɗaya ne ai. Eh, ɗan jihar Katsina ne kai.
Hmm.
To Bahagon Autan Mamman, kai ɗan jihar Katsina ne ko?
Hmm.
Shekarun ka nawa da haihuwa?
Wa ni yanzu?
Hmm.
Yanzu ina in wannan azumin ya zo zan shiga shekara ta 20.
Shekara 20. Cif cif.
Confirm. In wannan azumin ya zo ya ma in ya kai 19 zan cika shekara 20.
Za ka cika shekara 20 cif cif. To Bahagon Autan Mamman, kai ɗan jihar Katsina ne, wace unguwa a jihar Katsina?
Ƙofar Ƙaura.
Ƙofar Ƙaura. Ɗan cikin garin jihar Katsina kenan.
Confirm.
To Bahagon Autan Mamman, ya aka yi ka fara dambe?
Ni?
Eh.
Abun ne yana ban sha'awa, kuma sannan da ƙari abun ya shigan min rai saboda ina ganin abokina ya fara dambe a lokacin.
Wane ne abokinka?
Autan Sani.
Wane?
Autan Sani gidan ɗan Kande.
Autan Sani ya riga ka fara dambe kenan?
Nesa ma ba kusa ba ma.
To.
Saboda ni yanzu aƙalla ban wuce shekara 2 mai kyau ba wadda za a ce yanzu na fara dambe.
Eh.
Na fara dambe na yanzu har zuwa yanzu ma.
Ko wace shekara 2 ba.
Wallahi ina tunanin ban wuce ta ba gaskiya.
To auta, lokacin da ka fara dambe ɗin nan, shi autan Sani gidan ɗan Kande abokinka ne ka'in sosai.
Mm.
To misali, tunda shi autan Sani gidan ɗan Kande yake dambe, kana zuwa ka kalli dambensa ne ko kuwa?
Eh, muna zuwa gidan dambe sosai.
Eh, da shi. Kalli dambensa. Shi wannan dambe Bahagon Autan Mamman, ka san akwai ƴan na gada, akwai ƴan na haya.
Mm. Mu ƴan na haya ne.
Bahagon Autan Mamman haya yayi?
Eh.
Kawai kai tsaye?
Ba dangin iya ba na baba.
To kawai da ka fara dambe Bahagon Autan Mamman a gida ba a ce me yasa kake dambe ba?
Ai wannan dole ne sai an ma magana, amma kuma ka san yau da gobe aka ga to ƙwara ma ka ma yi wannan da kai wani abun.
Eh. Eh. Eh.
Kawai na ce to ƙwara ma mu ci gaba kawai, Allah ya canza mana kuma wata sana'a.
To Eh.
Daga baya Allah ya kawo mana mafita.
Bahagon Autan Mamman, da yawa za ka ga wasu sai a ce ka ga misali kamar wanda suka gada, za ka ga wasu an ce wai rashin ji ne yake sa su faɗa dambe. Wasu kuma kawai sha'awa ce take sa su faɗa dambe. Wasu kuma ga shi nan hanya daban-daban. Menene dalilin da ya sa Bahagon Autan Mamman ya fara dambe? Rashin jin ne ko sha'awa ce ko kuma gadon ne?
Wannan mu ba ƴan na gada ba ne ba, kuma ba sha'awa ba ce ta samu dambe.
Eh. Eh.
Eh, ta maganar ka dai har da rashin jan, amma dai zuciya ce dama tuntuni tana so.
Eh. Eh. Tana akwai ɗan ƙiriniya kenan da ya sa aka fara dambe.
Kuma da yau To amma ƙiriniya ba wata ƙiriniya ba ce ba, saboda ba taɓa-taɓa ake ba.
Mm. Eh.
Maganar faɗa ce kawai sa muka shiga harkar dambe.
Eh. To misali Bahagon Autan Mamman, ka ce duka-duka baka wuce shekara 2 duka da fara damben nan ba.
Confirm.
Kuma ga shi ka yi suna, ka ga ka iya naɗa zare, ka yi suna, har yanzu damben ka ma ya kai kana dambe har a fece da gudu. Bahagon Autan Mamman, an ga in za ka yi naɗin zare kana yin naɗi dunƙuli, zabgegen naɗi taɓarya. Me yasa kake wannan naɗin?
To kai yanzu a sa misali sai ɓarawo ya shigo gidanka, me za ka mai?
Eh. Eh. A'a, zan ce assalamu alaikum, da Allah kar ka ɗau kayan nan ka fita dai, ba dai matsala dai, ai ba sai na yi masa ihu ba ko?
Daga baya kenan.
Eh.
Amma in ya tadda ka ga ka ga dukiyar kusa da kai sai ka ga ya kai mata hannu, me za ka mai?
Eh. Eh. A wannan ko in mutu ne ko ya mutu.
To ai kamar haka ne ita ma harkar damben.
Ga dukiyata kuma, ai dukiya inda na sha wahala na nema, ai ko in ta kuɗin ne ai dole sai dai mu mutu tare da shi.
To yawwa, ai kamar ana cikin hilin nan ne, gani kake ga riba ka samu, shi ma gani yake yi sai wanda Allah ya ƙwace.
Eh. Shi ma ga riba sai wanda Allah ya ƙwata.
I.
To.
To dan me ba za ka gyara hannunka ba? Saboda in ka bugai ka ga ya faɗi, ka ga ka samu riba da shi.
Eh. Eh.
Kana son faɗuwa?
A'a, ba na nake son faɗuwa ba.
To kuma ai dole ne.
Gaskiya ne. To Bahagon Autan Mamman, a harkar dambe akwai Jamus, akwai Kudu, akwai Gurmaɗa. Ko?
Tabbas.
Ya aka yi ka tsinci kanka a Jamus, ka fi sha'awar ka shiga Jamus har ka faɗo cikin Jamus, me yasa baka shiga Gurmaɗa ko Kudu ba?
Ai bani da alƙibla ga su saboda a lokacin duk ƴan dambe lokacin arewatawa tun su Horo ma duk lokacin suna area mu, ana ce mana gida gidan Bebeji.
Eh. Mm. Eh.
To lokacin duk arewatawa ne, kuma gami da wannan mu ƴan unguwar mu yawanci arewatawa duk sun yi yawa, manya da yara, shi yasa ni kuma na ga to ina zan, ai ƙwara ma kawai in fara dambe na a arewa.
Mm. Mm. Bahagon Autan Mamman, lokacin da ka fara dambe ka san Arewa, ka san Kudu, ka san Gurmaɗa lokacin da ka fara, ko kuma da ka zo kawai ka faɗa ne?
Duk na san su. A'a, duk na san su, wanda ai tun muna zuwa gidan dambe ne a gida ma.
Eh. Eh.
Mun san Jamawa lokacin Autan Mamman ya fara zuwa Katsina.
Eh.
Ai dan a wannan lokacin ne da ma ya dawowa ta biyu na fara dambe.
Eh. Okay. Sai dawowa ta biyu sannan ka fara dambe.
Kan wani ɗan ƙuƙurin, wani ɗan haka haka na nan tuna min sunan shi ma, ɗan ƙararrami.
Eh. Wane ne ɗan ƙararrami?
Yawwa, aljanin Shaddadu.
Aljanin Shaddadu? Ɗan wadan nan?
Eh.
A kansa ka fara dambe? To shi mai gidanka shi Eh, to ya aka yi ka je ka fara dambe?
Ai da shi muka fara dambe, a'a.
Da shi ka fara da kama shi kai ba shi ɗan wadan.
Ni cewa nake zan iya dambe da shi ake cewa ƙarya ne.
Eh.
To ni kuma daga silar shi wannan radda muka fara dambe da shi
Eh.
na mai duka ɗaya.
Eh.
Tun daga nan lokacin in na yi dambe ma sai in yi sati ma ban yi ban zo na ce zan yi dambe ba, sai na ga dama kuma in zo in tuɓe.
Lokacin da ka fara dambe aljan ɗan Shaddaruwa na shi ɗan wada-wada ɗin nan.
Yawwa.
Sheƙe shi kai ko sheƙe kai?
Sai dai sheƙe shi.
Sheƙe shi kai?
Eh.
To amma misali Bahagon Autan Mamman, a lokacin da zo ka fara a Katsina ka fara dambe kenan? Ko a ina ne?
Eh, ni a Katsina a gida na fara dambe.
A gida ka fara dambe. Lokacin da ka fara dambe, ranar da ka fara dambe an kai ƙara wajen iyaye? An ce gashi kana dambe?
Wannan dole ne.
Me suka ce maka?
To dole ai su ma faɗa.
Eh.
Ce a yi haƙuri ban ƙara shi kenan.
Mm.
Ƙyale ni. In aka yi sati, wata rana ma in na yi ba su ma sani.
Eh.
Yau da gobe, yau da gobe dai kai har suka sani. Lokacin da na ɗan fara barin gida in je in yo sati ɗaya, sati biyu in dawo.
Eh, ka dawo. Eh.
To wannan lokacin kawai Auta ya zo Kano ya kira ni, kawai suka magana da mamana, kawai na bi shi muka tai Lagos.
Eh, shi Autan Mamman.
Eh, tun daga lokacin.
To kenan a lokacin ne ka zama shagon, ka zama bahagonsa kenan?
A'a, dama tun farkon da na yi to dama bahagon shi ne.
Lokacin da ka fara dambe, ranar da ka fara damben, a bahagon wa ka tashi ko kuma shagon wa? Damun hagun ka fara ɗaurewa ko kuma dai daga baya ne ka fara ɗaura hagu, ko da dama kake ɗaurewa?
A'a, dama ni can fil azal bahago ne.
Eh.
A bahagon shi ne to amma ƙarami, ka san a lokacin akwai wani bahagon shi babba.
Eh.
Baƙin nan.
Eh.
A lokacin yana ni kuma na to a bahagon shi ƙarami.
Eh.
To kuma yanzu ka ga yanda lokaci ya zo.
Gaskiya ne. To amman Bahagon Autan Mamman, na san a wannan harka ta dambe ka je Lagos, ka yi suna a Lagos, sannan ka dawo ka zauna a Kano?
Kai, lokacin da ina ƙarami na zanna a Kano.
Ka zo ka zauna a Kano, sannan ka zo ka zauna a Katsina, sannan yanzu ka dawo jihar Nasarawa nan gidan dambe.
Duka bayan gida. Na zanna a Gawan Bature ma.
Ka ma zauna a Gawan Bature.
To.
To misali, Bahagon Autan Mamman, a lokacin da kake damben nan, da su wa ka fi jin daɗin dambe?
Ha.
Gurmaɗa da kudu, su wa ka fi jin daɗin dambe da su?
Ya ai Aliyu, ina gaya ma ai daɗin dambe kawai da wanda ya ce ma wai wancan to gani an fi ƙarfin shi, amma ba wanda ni ba na jin daɗin dambe da shi in dai mun taka dambe da kai.
Eh. Mm.
Ai in dai kana jin daɗin na, ni ma ina jin daɗin kai, ko baka jin daɗi na, ni ina jin daɗin dambe da kai. Saboda magana ce ta wanda zaka buga in buge ka.
Mm.
In ta zo kawai ƙaddara ce, kowa ta faɗa ma.
Gaskiya ne.
To kowa ya kasa wata rana dole ya faɗi, to kuma haka ne ai.
To amman ai akwai a cikin ƴan dambe ɗin za ka ga akwai wanda ƙila gudu yake yi bai tsayawa. Akwai wanda kuma za ka tsaya ku caku da shi.
Mm.
Ka san a tsaya a caku ta fi daɗi ko? Da kai ta bin mutum kana jefawa yana kaucewa. A cikin irin waɗannan, irin wannan, wane ne ka fi son ka ga kun gwabza da shi?
Eh mana. Mm.
Eh.
A gaskiya ina da akwai wani abokina wanda a Gawan Bature yake.
Mm.
Suna dambe da su Bahagon Auta, wani ana ce mai Ɗan Dala.
Eh. Kudu ne ko gurmaɗa ne?
Shi ne ma Bakude ne amma yana tsayawa don tsaya muyi dambe, amma in dai aka yi turmi ɗaya da ƙyar ne ya dawo, in ma an yi turna ne za a samu ya dawo turmi na biyu.
Mm.
Amma ba zai ƙara dambe ba sai dai wani sati cewa yake baya lafiya.
Mm. In kuka yi dambe tare da shi.
Eh, Yana tsayawa muyi dambe da shi, amma ka ga kamar irin wannan shaƙen ka kama mutum kana so ka tsaya ka dambe amma ya gudu kake, to me amfanin na kama ka?
Amma yana tsayawa. Eh.
In ban so in faɗi to ai ba zan ma yi damben ba kawai.
Mm.
Gwara kawai in ƙure ta in ƙyale ka ka tafiyar ka.
An ga yawancin dambenka da Shaƙe tana komawa faɗa-faɗa, tana komawa faɗa-faɗa. Mene ne ya sa dambenka da shi Shaƙe wanda ya koma garkuwan dunan bata je ba take komawa faɗa-faɗa yanzu?
Ka san ko meye dalili?
Mm.
A Katsina lokacin da ya koma garkuwar dunan bata jimu ba.
Mm.
Haushin shi ya kai kusan ƙila wata 3 ma a Katsina bai faɗi ba.
Eh.
Ni kuma a ranar da ya fara dambe a kudu a ranar na fara buge shi.
Eh. Eh. Ina jin ka.
A ranar na fara buge shi. To shi tun daga wannan abun ne yake jin haushi na. Dole ne ya ce na karfanta shi saboda a lokacin ina buge shi washe gari ma aka buge shi.
Eh.
Sai da aka jera kwana 3 ana buge shi ya baro Katsina ya taho nan.
Bayan da ya daɗe Ya daɗe bai faɗi ba.
Eh, kuma ina zuwa nan Maraba.
Eh.
Ya fara nuna ba ma dambe da shi, na ga to ai tunda dai duniya ta san da muna wasa da shi tunda ba faɗa ba ne ba.
Mm.
A ranar ma na zo na buge shi. To shi wannan abun ne yake ƙara ci mai rai.
Eh. Ba kai kake neman faɗan ba don a raba ku dambe?
To ni me ka taɓa gani ni kaga ana faɗa ni ko to ni ba ka gani.
Mm.
Tunda ni abin da ya kawo ni shi nake yi, abin da ke gabana shi nake yi, meye ruwana da in tada faɗa?
Bahagon Autan Mamman, Harkar ka ta dambe na san ka yi bige-bige. Kafin mu kai ƙarshen wannan fira tamu, wanne kisa ka yi wanda kake jin tausayin wanda ka buge a wannan harka ta dambe?
A yanzu ko a yaushe? A baya baya.
Tun da ka fara dambe zuwa yanzu.
To.
Wanda kana jin tausayin wanda ka buge.
Akwai wani abokina. Siberus, ko a lokacin gaskiya ya man tazara a dambe sosai ma. A lokacin muka yi dambe da shi a Kano. Ni kaina irin tausaya mai.
Eh, ka buge shi.
Wallahi.
Su ma yi?
Sanda ka an ce an tausaya mai, ai ba ka san ba ƙaramin faɗuwa ba ne. To na tausaya mai har ga Allah. Eh, kuma akwai wani ana ce mai Abaji a Lagos. Shi ma na tausaya mai gaskiya.
An ce wai lokacin da ka fara ɗan tashi ko tafi Lagos, an ce ka tsare Lagos. Ka yi wuta a Lagos. Da gaske ne?
A gaskiya ne wannan.
Dawa dawa kake bugewa a Lagos? Ko in ce dawa dawa ka buge?
Kai, Aliyu Muhammad, wannan doguwar fira ce. Ba zan iya lissafa ma wa'anda na buge ba har ga Allah. Ban san adadin su ba gaskiya. iya Wa'anda na buge.
Ka buge da yawa?
Har ga Allah ban san adadin su ba ma ni zuwa na Lagos. Wa'anda muka yi dambe da su.
Gaskiya ne. Amma Bahagon Autan Mamman, an ga dambenka. Dambe ne wanda ba jira. Lokacin da ka tashi ka fara dambe da ba shi ka fara zama ka zama Bahagon Autan Mamman, shi ya nuna maka irin wannan kalar damben ko kuma kai daman salon damben ka kenan?
A'a, to dama misali yanzu in ka zo misali a ce kana da shago, in ka kawo yaro ai sai ka nunnuna mai wa'ansu abubuwan saboda kai da ya ma kwaɓa, ko ba gaskiya ba? Tabbas haka ya nuna min.
Eh, Bahagon Autan Mamman, na tambaye ka kisan da kai wanda ka ce ka buge Tiberis. Kai kuma a harkar dambe waye ya buge ka wanda har yanzu kana tuna wannan kisan kana cewa kai gaskiya wani ya wulaƙanta ni a dambe?
Wani har ga Allah ni tunda na fara dambe ba a taɓa yi min wani kisa ba wanda zan ce wai ina jimamin shi ko wani abu.
Ba a taɓa buge ka an tashi ana jama gashin kai ba?
Har ga Allah ni dai ba a taɓa min ba. Kuma ina fatan Allah ya sa
Ana kanikanci ana cewa ana cewa Bahago taka, Bahago taka. Ka san akwai Bahagon akwai dogon, akwai wannan ba dogon auta ba. Eh, autan Skido. Ka san autan Skido ne ya taɓa cewa lokacin yana Lagos yana wuta yana kashe-kashe a Lagos. To sai aka sa yana wuta sai aka sa masa kuɗi naira tun a lokacin ₦10,000 aka sa masa kuɗi. An rasa mai ɗauka kudu, an rasa mai ɗauka Jamus da Gurmaɗa, an rasa mai ɗauka kuɗin nan. Sai wani kawai mai tallan mai dakko ɗan dakkon tumatir ya shigo, bai san shi ba kwata-kwata, bai ma taɓa shigowa gidan damben ba.
Kai.
Kawai ya shigo gidan damben nan sai ya ɗauki wannan kuɗi ₦1,000 tun a wancan lokacin fa ₦10,000. Ka san dole 10,000 ta wuce 100,000 ai.
Gaskiya.
Ya ɗauko wannan ya ɗauki wannan kuɗi ₦10,000 ya sa a aljihunsa. Mai dakon tumatir ya je ya ɗaura ko iya ɗaura zaren ma bai ba. Sai da aka ɗaura masa. Ya ce shi autan Skido ya ce shi dai abin da ya san ya iya sani ya san sanda suka taka. Amma na biyu sai ana taka auta.
Aiki ya ɓaci.
Ana taka auta. To kai ba a taɓa maka irin wannan kisan da ka ana taka ba ko autan Mamman ba?
Aiki ya ɓaci. A ni na taɓa yin dambe har na yi kisa. Tun turmin farko aka sumar da ni ban faɗi ba. Amma har na gama dambe har na yi kisa ni ban ma san na yi ta ba.
Baka ma san ka yi kisan ba?
Eh.
Memorin ka ya tafi.
An mai delete all ake cewa ko format.
Ka ji dambe kenan Ali. Amma wani wurin Dambe kai kisa da kai da waye?
Ko ni da waye. Ina wani ƙasgi wanda ya wanda Aliyu ya buge. Ka san shi daga kai Daga kai ƙila har ɗuwawu bugu yake ko ina bugu yake shi.
Eh, Bahagon garkuwan dogon garkuwan Cindo. Eh, a ina kuka wannan damben da shi?
A Lagos.
Okay.
Ai ƙila kun gani ciyaman. To ni lokacin damben ake ni hankali na yana tahiya sinkin amma da na ga motsin shi kawai a haɗe ake Kawai a mutu.
Jefawa kake ke.
In ma ni ko shi kuma Allah ya ɗora ni kan nasara kan shi na buge shi.
Eh, mugun kisa kai mar?
To dukan ciki ne kawai ya je zanna da kanshi.
Eh. Amma a lokacin kuma baka san kana damben ba.
Na san ina dambe amma Wani tunani na da wani lissafi na duk ya wace, komai babu. Kawai hankali na na kan damben ne. In ma ka ban kuɗi ban san ka bani ba. Ana tashi ina yin sallah kawai na wucewa ta ɗaki. Can na je na kwanta, sai da safe na tashi nake jin wani abu na tsira ta, wai ina duba na kuɗi ne. Na ce a'a, to wa ya bani kuɗi ne?
Ok, ba kuma san an baka kuɗi ba kenan.
Ni
Lallai an ma format ƙwaƙwalwarka Bahagon Autan Mamman.
Gaskiya.
Bahagon Autan Mamman, na san dambe kana da buri. Kafin mu je ga burinka. Wai Bahagon Autan Mamman, dan Allah, me ka fi so na abinci?
Abinci?
Eh, wani kalar abinci ka fi so? Ka san akwai shinkafa, ka san gurmaɗa in aka ce su kunu ne. Su ba ma sai ka tambaye su kunu ba sa wuce kunun, to kai kuma me ka fi so?
To bari in ma na ka ban tuwo ka bani one meat ma ya isa ni.
One meat?
Eh.
Tuwon miyan me?
Miyar kuka a to mu daga ina muka fito?
Miyar kuka.
Eh.
To Bahagon Autan Mamman, abu na ƙarshe, akwai ajan abokanka su
Shagon Gundumi da ɗan Najib da garkuwa wata ɗan Munza.
Sabon Gundumi da Garkuwan Autan ɗan Bunza, ɗan Najib kenan. Wanda za a yi ranar Ladin nan, kuma akwai shahararrun wasanni na dambe wanda za a fafata na kuɗi. Akwai dambenka da na Autan Aisha, Autan na Aisha. Dambe ne na ₦100,000 wanda aka ƙara muku kai da Autan na Aisha. Wancan an ga kana kora shi na ta gudu waje, amma wannan ya ce ka yi kaɗan. Eh, wannan ya ce ba wai hagu ba, in ka ga dama ka ɗaura kai ba hagu ba, ya ce sai ya kai ka. To wanne alƙawari za ka yi ranar ajan abokanka Sabon Gundumi da ɗan Najib, garkuwan Autan ɗan Bunza?
To zan ce Ubangiji Allah ya nuna mana ranar lafiya. Masu gidajen mu da kowa da kowa su taya mu da addu'a, in Allah ya yarda ba zai kai labari ba kamar yadda Alasan ya mai.
Ba zai kai labari.
Ni ma ina sa ran in Allah ya so ya yarda.
Kai ma ka kwandale shi? To Bahagon Autan Mamman, abu na ƙarshe, meye burinka? Meye burinka a dambe har zuwa ka bar dambe?
Burina a rayuwa na yanzu yanda nake a yaro haka, babban burina a ce yanzu ina samun kuɗin dambe, a ce na yi gini. Ana man sana'a a gida. Lokaci guda Allah ya zare man sha'awan ma damben gabaki ɗaya, in koma gida ba rauni ba komi, in zanna lafiya. Kaga wannan kuwa ai babban jari ne a rayuwarka. Ka shigo kuma ka samu nasara kuma ka fita lafiya, sai dai kai ma na baya fatan alkhairi kawai, su ma Allah ya sa yanda aka shiga lafiya a fita lafiya.
Gaskiya ne. To Bahagon Autan Mamman, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake neman Bahagon Autan Mamman domin ƙara tattaunawa da shi a wani lokaci kuma ba nan ba. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa ƙarshen wannan shiri namu tattauna. Mun gode domin kallon wannan shirye-shirye kai tsaye, sai ku dubi tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da 'yar autar matatar gaskiya da kuma Duniyar Dambe domin kallon irin wannan shahararren fira da kuma wasanni na dambe na gargajiya da kuma waƙe-waƙe da muka ɗauka muku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.